الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a babban masallacin Dutse a jihar Jigawa a wannan yammaci na Litinin 9 ga watan Jumada Al'ula a shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 11 ga watan 11 a shekara ta 2024. Darasin na 107 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta. Har yanzu ba mu gama makarantar alhadatha ba, duk da yau tattaunawa namu tamu za ta ɗauki wani manha ɗin daban. Daga cikin abubuwan da Dr. Taha Jabir Al'alwani ya auka cikinsu dangane da, ba zan ce a nan iya hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, yau abin da za mu ji gaba ɗaya dangane da musulunci. A karatun da waɗannan masu wannan makaranta suke wa addinin musulunci, karatun naz'il qadasa daga turath, wannan shine namu ɗan taɓa yau. Naz'il qadasa daga abin da su suke kira at-turath al-islami, wato tsarki da girma da ake gani na littattafan musulunci da asalin musulunci, ƙur'ani kenan da hadisi, a zare wannan tsarkin da girmamawar da ake musu, a bar shari'ar ta koma ba ta da alaƙa da zamanin baya, ba ta da zancen a kwaikwayi baya samsam. Kowace al'umma ta hukunci gwargwadon zamaninta da kuma bi'arta. Wannan shine suke nufi da wannan ai naz'in qadasa, musamman kuma a himmatu kan wasu al'amura da za su ajiye ƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ma dai hadithai, ya zama an fatali da su, a ajiye su gaba ɗayansu, a yi musu fassarar cewa harka ce ta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya faɗi maganganun da ya faɗa ne saboda dace musu da wancan zamani, zamanin Larabawa, mutanen Sahara, a irin wannan zamanin da ba wayewa ta irin da muke da ita yanzu. To a bar abin gaba ɗayansa ya tsaya a kulle shi cikin wannan context ɗin kada ya fita. To me za a yi aiki da shi? To shi wannan Taha Jabir Al'alwani sai kawo abubuwa guda uku da ya ce su za a kalla a dogara da su wajen yadda za a yi addini. Ya kira abin manhaj al-ma'arifa al-Qur'ani, ma'ana kamar ya ce manhajin Al-Qur'ani wajen ilimi. Abin da yake nufi, ya ce ilmomin da malaman musulunci suka fito da su, da aka rarraba ilmomi daban-daban. Kun ga akwai ilimin fiqh ko akwai ilimin usulul fiqh, akwai ilimin ulumul hadith. Ulumul hadith fannoni daban-daban, sanin mustalahatin da malamai suke amfani da su, da dirasan sanadi, aljarhu wa ta'dil, ilmul ilal, sannan kuma da abin da ya shafi a ware qada, yadda za a yi hukunci a kotuna, a zo kuma abin da ya shafi mai da hankali akan larabci don a gane Alkur'ani.
An sa mutane an karkasa, dole sai sun koyi Larabci saboda so ake su fahimci littattafan zamanin baya. Ya ce duk wannan kuskure ne, shi ilimin addinin ba haka ya kamata a yi shi. Ya karkasa abin da yake so a yi zuwa gida uku, ya ce gaba ɗaya a takaita karatu da al-ma'arifa. Shi ma'arifa abin da suke nufi dai shine abin da shafi dai kamar knowledge, yadda akwai a dirasatul islamiyya ko Islamic studies ɗin da ake yi, da kuma da malamai ko a zaure ne ko a cikin littattafai da suke magana, to duk wani abu ne da ya ƙara ɗaure mutane, dole wai sai an koma baya ɗin. To akwai hanyar da za a yi da zai sauƙaƙe wa mutane, kowane mutanen kowane zamani su yi rayuwa gwargwadon yadda ta dace da su, ba kuma dole sai sun ɗaure kansu da waɗannan nasoshi. Ya ce akwai abubuwa, ya ce in aka tsaya a kansu sun isa, wai at-tauhid, aljam'u bainal qira'atayn, da kuma alwahdatul bina'iyya lil Qur'an. Wannan wasu terminologies ne wanda nan Mustapha Bashir da yake masa raddi a Tarabulusi yake cewa waɗannan terms ɗin da yake amfani da su duk wasu terms ne da shi kaɗai ya ƙirƙiro su, shi kaɗai, babu wani wanda ya riga shi amfani da waɗannan. Haka in baka je gunsa ba, ba za ka san ma'anar wannan ba. Haka idan ba shi ne ya gaya wa mutane kuma ya rubuta wasu littattafan da ƙarin bayanin da za a sa a cikin curriculum na makarantu yadda mutane za su dawo kan wannan abun ba, yadda za a mutane su gani. To shi dai ga abin da yake cewa a mai da hankali wai kan tauhidi da kuma haɗa ƙira'a da ta da da ta yanzu, shine aljam'u bainal qira'atayn, da kuma alwahdatul bina'iyya lil Qur'an. Shi Qur'ani a bar shi a matsayin wani unit ne na gini guda ɗaya, context ɗinsa ɗaya ne, yana magana akan kowanne zamani, to amma fassararsa kowanne zamani su za su yi kayansu. Mun fahimci wannan abin da yake nufi. Kowanne zamani a bar su su fassara Ƙur'ani yadda zai musu daɗi, yadda zai dace da zamaninsu. A wasu wuraren abubuwa uku ya faɗa in ana so a ci gaba. Kun san su waɗannan masu irin wannan tunanin 'yan alhadatha, mukan ce musu ne 'yan boko aƙida, haka ake ce musu ko a zamanin yanzu, ko a social media, ko kuma dai a rubuce-rubuce na mutane. Ya fara zama wani abu convention, ba iya social media, yakan fito wasu ma suna amfani da shi, ana kiransu boko aƙida. Abin nufi da boko aƙida, waɗanda suke ganin rayuwar nan ta duniya yadda Turawan yamma suka tsara ta haka ya waje ba a yi ta, kar a zo a ɗaure mutane da wasu nassoshi, sai an bi Ƙur'ani, sai an bi hadisai ta surar mutum da ta spiritually, duk ba sai an yi wannan. Kawai idan mutum mai kirki ne, kawai shi kenan ya je ya rayu yadda zai masa sauƙi, kuma sannan a gina ƙasa. To shi yasa ya ɗauko magana gina ƙasa ya sanya ta a wani wurin, ya ambaci abubuwa uku, wai at-tauhid wal umran wat tazkiya. Yace in aka riƙe waɗannan abubuwa uku, to shikenan al'umma za ta ci gaba. Kuma kullum su in suka yi magana akan ci gaba, abin da suke nufi da ci gaba shine rayuwa ta duniya ta ci gaba, rayuwa ta daɗi. Shi yasa za ku ga kullum a rubuce-rubucensu ba su da abu sai zagin musulmi. Musulmi kun bari kun ci baya, ba ku da kaza, ba ku da kaza. Duk ci gaban da ake samu, spiritual ci gaba na haɗa mutane da Allah, baya cikin wani abu na concern abu masu wannan. Su kawai duk yadda za a yi musulmi da sunan ko a haɗa kai, ko kuma duk yadda za a yi dai a shiga hanyoyin da ba za a zauna cikin takaici da talauci ba, ko da akwai haram a ciki. Duk wani abu sai ce a wannan ƙaidi ne da zai hana ci gaba. Musamman cikin abin da za mu zo mu tattauna yau, mai da hankalinsu akan maƙasidu shari'a, wata gona da suka samu suka makale wa dan wannan.
Umran shine a gina gari, shine ma'anan umran. Yawwa, a yi building, al'umma su tashi, a yi gine-gine, a yi hanyoyi, a yi asibiti, rayuwa ce daɗi. Saboda su abin da suke ɗauka kamar ilimin addini, in aka ce za a bi rayuwa irin ta baya, to ba zai bar mutane su ci gaba ba. Haka suka fahimta. Haka suka fahimta. Sun ɗauka ilimin addini ya hana ci gaba na rayuwa, kuma abin ba haka yake ba. Shari'a ba ruwanta da zancen wannan magana ta umran, ta ɓangaren cewa sai an ma nannaga wa mutane. Rayuwa ce, ku yi karatu, ku nemi sana'o'i, ku ɗaukaka a duniya, ku yi abin da zai amfani ku. Wannan ba cikin abin da sai an sha fama a kansa. Babban abin da aka halicci ɗan adam dominsa dama ba wannan ba ne. Shi wannan ɗin, ko an koya masa ko ba a koya masa ba, environment zai karantar da shi, dole sai ya tashi ya kutsa, ya nemi yadda zai rayu. Shi yasa kuka ga ai ɗan adam kowanne iri, da musulmi da ba musulmi ba, kowa ya san hanyar da zai yi rayu. Kuma duk wata halitta ma ta Allah, in za ka yi lura, duk wata halitta ta Allah, duk inda Allah ya sa ta, to Allah ya sanya ta ta dace a inda aka sa ta da yadda kuma za ta nemi abincinta. Ko ba haka ba ne? Duk wanda yake yana ya damu da study din rayuwar ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam, da dabbobi a matsayinsu na dabbobi, da aina suke zama, zai fahimci wannan abu. Ba buƙatar in ka ji an yi ishara ma zuwa ga irin waɗannan abubuwan a cikin Alƙur'ani, to don ka ɗau izina ne, a ce ku duba ku gani yadda aka yi kaza, yadda muka halicci kaza. Afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqat, ko ba haka ba? Duk waɗannan abubuwan abubuwan lura ne, duk kuma don su jawo su instilling tarbiyya ta abin nan, ka samu ƙarfin alaƙa tsakaninka da Allah, wanda kuma shine wannan al-maqsudul a'zam, ya zama cewa kana da alaƙa da Allah mai kyau, yadda gobe kiyama za ta yi maka amfani, ka ci nasara, ka shiga aljanna. Wa tazkiya, tazkiyar yana nufin tsarkake zuciya. Don haka waɗannan rukunai su ne guda uku na ci gaba, da mai da mai: tauhid wal umran wa tazkiya. A wani wurin kuma ya faɗi wancan abin da na ambata mana, shine at-tauhid wal jam'u bainal qira'atayn, da kuma al-wahdatul bina'iyya lil Qur'an. Zai zo za mu ji me yake nufi da duka. Sannan sai ya shigo cikin rigar da dukkaninsu mafi yawa a wannan zamanin suka mai da hankali a kanta, kamar da zan zo in ba mu wasu misalai, shine rigar maqasid. Menene maqasid? Manufofin shari'a. Na sha magana akan wannan, ilimi ne mai amfani, ilimi mai muhimmanci, kuma a ko'ina duk inda ake karantar da al'amuran musulunci, musamman a gefen usulul fiqh da siyasar shari'iyya, za ku ga da qawaid fiqhiyya, to kuma ana zancen maqasid shari'a, maqasid shari'a ko al-maqasid shar'iyya, duka ana faɗi. To wannan babu mutumin da yake da tantama akan muhimmancin wannan ilimi. Kafin in zo kansa, daga cikin abin da shi wannan mutumi ya faɗa dangane da abin da ya shafi wannan cewa malaman musulunci ba su rarraba ilimin addini daidai ba, ya ce an wahal da mutane, an matsa musu dole sai sun waiwayi bayan nan. Kun san su ba abin da suke yaƙi da shi irin a koma baya. Amma ku fahimci zance na koma baya a me? A addini. Yauwa, su so suke addinin a bar shi flexible, ai ta baiwa mutane fatawa gwargwadon zamani. Shi yasa kaga shi a rayuwar da ya a America, shi wannan mutum Taha Jabir Al-Alwani, na ga ya mana can baya, daga cikin abin da ya fito da shi, ko in ce suka haɗu da wasu, shine abin da ya shafi fiqhun al-aqalliyat, ma'ana mutanen da ba su da yawa a ƙasashen waɗanda ba musulmi ba, su kuma musulmi ne.
Wace irin fatawa za ka ba su? Ka ba su fatawar ƙasashen Larabawa? Ka ba su fatawar majority, inda majority musulmi ne kamar irinmu nan? Ko kuwa za ka ba su fatawa da ta dace da inda suke? To duk wannan abun ba kuskure ba ne kallon environment. Mun gane? Yauwa, kar ku fahimci cewa ana su kansu saboda ɗaukar wani, amma su bari ku ji me suke nufi da wannan zance. Amma bari in fara gaya mana asali ilimin maqasid shari'a ilimi ne mai muhimmanci, kuma abubuwan shari'a ma ba za su tafi sosai ba sai da fahimtar waɗannan irin ilmomi da usulul fiqh da kuma maqasid shari'a da qawaid fiqhiyya da makamantansu. In ɗalibin ilimi da malami yana so ya fahimci addini yadda ya kamata da shari'arsa, to tilas ɗinsa sai ya san waɗannan abubuwa. To bambancin yadda malaman sunna da malaman musulunci generally zan ce suka ɗauki ilimin maqasidin shari'a da su yadda waɗannan hadathiyun modernist suka ɗauke shi shine, su abin da suke so shine a ajiye wajibcin aiki da nassoshi, sai ya zama a kalli nassoshin nan da Allah ya magana a cikin Alƙur'ani, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana a cikin hadisi, me yake so ya cimma? Spirit ɗin da ke cikin saƙon suke so a kalla, sai a ajiye nassin, sai zama nassin ya isar mana da wannan manufar ne kawai, shi ɗin ba shi ne maƙasudi ba, da haka shi ɗin ku ajiye. Shi za ga a damu da haddar Ƙur'ani, a damu da komawa a kafa hujja da shi, duka ba wannan, kawai ka kalli mai Ƙur'ani yake so ya koyar abu kaza, to sai ka aje Ƙur'ani, sai ka haɓaka ita wannan buƙatar da ake so a cimma. Kun gane? To kun ga ilimin usul, abin nan maqasid shari'a kuma ba akan haka malaman su suka gina ba. Malaman usulul fiqh da ilimin maqasid shari'a babu wani daga cikin su da ya ce ai watsi da nusus. Yau akwai, na san akwai littattafai dai da yawa da za ku amfana da su a wannan babin, amma ɗaliban ilimi su ya kamata su je su karanci wannan gefe. Duk wanda yake son ya magana akan addini to yana da kyau lalle ya san wannan fage na maqasid shari'a. To amma su waɗannan mutane so suke ai tafrigin nassoshin gaba ɗaya ko aje su. Sunan su mene? Turaf. Legacies ne na iyayenmu da kakanni, to yanzu kuma ba lalle mu buƙace su ba. Shi yasa su suke so su fito da irin wannan terminologies ne a karantar da ilmomi da suka tafi jami'o'in ƙasashen waje, inda za a tura mutumin da yake son ya samu ilimi mai value da al'umma a duniya suke za su ɗaukaka shi, sai a ce in ya je Cambridge ko je ina ne ko Harvard ya karatu, sai a ce a can ya koyo Islamic studies ma a can yi. To a can ɗin su da makamantansu da iyayensu mustashirikun su suka tsara curriculum ɗin da yadda za a fahimci addini. Haka irin waɗannan abubuwan kuma su suka mai da hankali a kai. Cewa Islam, yes, Islam a duba, amma asalin me yake so ya koya mana, ku zama mutanen kirki, ku zama kaza da kaza. To ba lalle ne sai an riƙe literal meaning na Qur'ani ba. Shi yasa suke yaƙi da maganar alkitabu wa sunna, alkitabu wa sunna, komai a kafa hujja ce qala Allah ta'ala. Su ba haka suke so ba. A ka fahimci kawai me Allah yake so a cikin wannan, to ka aje nassin kawai, sai kai building abin da ka fahimta a nassin, saboda kawai rayuwa ta ci gaba. Su rayuwa suke kallo, ba maganar lahira za a shiga aljanna ba, wannan ne zancen ba. Duniya ce mutane daɗi, musulmi ya musuluncinsa yadda zai masa sauƙi. Kuna fahimtar wani abu? Malamai kuwa na musulunci da suka rubuta littafan maƙasidin shari'a, ai manufofinsu shine a tabbatar da haƙiƙanin manufar ta shari'a ne, ba kawai a yi wa addini tawili ya zama an fidda shi daga asalinsa. Ga abin da wannan mutum yake cewa. Na farko, yana ganin cewa wai usuliyun, malaman ilimin usulul fiqh, lam yahtammu bil maqasid, wai ba su damu da wannan ilimin na maqasid shari'a, qadra ihtimamihim bi baqiyati al-usul al-ukhra, irin gwargwadon yadda suka yi damu Suka mai da hankali da sauran abubuwan usulul fiqh, ta zo babin kiyasi da sauransu da ijma'i. Su waɗannan masu wannan makarantar, kun san daga cikin manyan abubuwan da suke yaƙa, suna yaƙar ijma'i. Kun fahimci sababi? Ai in ka ce a yi ijma'i akan wata matsala, ma'ana bai halatta wani ya zo ya saba wannan matsalar ba har kiyama ta tashi. To su ko ai ba sa san wannan, su son suke a bar filin a buɗe kawai. Kowanne zamani fiƙihunsu daban, kowanne zamani fahimtarsu daban. Za a iya samun ma irin yadda waɗannan suke sallah daban da yadda waɗancan 'yan wani ƙasa suke sallah. In ba a samu dama ba ma za su iya cewa duk ko aje abin ba lalle sai irin yadda Abdulmajid Sharafi da muka karanta a baya lamarinsa ko ya ce ba buƙatar ma musulmi dole sai ya yi sallah biyar ɗin nan, ba buƙatar ya je haji, ba buƙatar ya azumi, duk wahala ne. Saboda ruhin abin da Allah yake so mu sami humility. Don haka in dai kana da kirki da kyawun hali, to ko baka yi waɗancan ba za ka iya samun wannan ƙasƙancin a zuciyarka da kuma son ka taimaka wa mutane. Kaga kenan an aje hatta abin da ya shafi gyaran spirit ɗin da gyaran zuciyar da gyaran ibadar da alaƙa da Allah, duk baya cikin abin da suka sa. Shine ya zargi malaman usulul fiqh wai sun bata lokaci, sun mai da hankali suna ta karanta kiyasi da masalikul illa, yadda za a gane illa mansusun alaiha ne, a'a mustanbaqa ce, kuma ta ya ake istinbatin masalikul illa din, ta ya ake gane abu shine abin da ash-shari'u qasadahu lit-ta'lil da makamantan irin waɗannan abubuwa. Wai duk sun bata lokaci kawai, duk ba a buƙatar wannan. Ka kalli me nassi yake nufi, to kawai ka je ka yi aikinka, ba ruwansu da ka dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko baka dace. Su wannan ma shi suke yaƙi da shi. Yace walidha kana dawruha mahdudan, wai shi yasa ilmin maqasid shari'a role ɗinsa ya zama limited, an takura shi sosai, ba a buɗe shi ba. Wa hadha ahadul asbab allati da'athu ila muraja'ati at-turath. Shi wannan shine wai ya ce dalilin da yasa ya mai da shi ya koma yake sake review na Qur'ani da hadisi, a sake musu kallo. Wannan kallon da malaman musulunci suka kasa Islamic studies da yadda za a yi karatu, suka wahal da mutane, wani sai kayi na hagu, sai kayi kaza, duk ya ce ba bukatarsa. A bari kawai a fahimci me shari'a take so a yi ne, to sai a aje mata nassoshin, sai a je a abin da take so ta kowace irin riga da za a iya sawa. Ai kun gane dai me inda zancen ya dosa. To duk mutumin da ya shiga wannan makarantar ta hadatha, to manufarsa kenan. Suna kira saboda su samu karbuwa a gun musulmi, sai su ce ai a haɗa da abu a koma kan ƙur'ani. Kun san dalilin su na cewa a koma kan ƙur'ani? Saboda ƙur'ani ya yi magana ne akan abubuwa in general term, ko bai faɗi su ba specification sosai a cikin alƙur'ani, cewa in aka yi kaza za a yi kaza, ko duk ya kowanne suka yi kaza ya kaza ya kaza. Babu wani zancen keɓance wasu mutane a yi magana a kansu. Don haka rigarsa kowa zai iya sawa. Ai shi ne dalilin da ya sa malaman musulunci suka ce ba zai yiwu a fahimci alkur'ani ba sai da me? Sai da sunna. Idan kuka bi sunna kuma ka duba girman waye mai sunna, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai ko za ka guji ka saba masa. To su kuma abin da suke so su raba mutane da shi kenan, makalkalewa sunna ɗin nan, wai a ce wai har kayan sawa ma sai an gaya mana yadda za mu sa. Ai ba wannan ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a desert, ya sa kaza, ya sa kaza, kawai kai ma da abin da ka samu dama kawai ka je ka sa. To wannan ba matsala ba ce dangane da ababin al'ada ce, ababin al'ada. Amma sai suka shigo mana hatta cikin abin da ya shafi addinin da za a bauta wa Allah shi. Ga maganarsa yana cewa laqad arrafat usuluna al-fiqhiyya maqasid ash-shari'ati. Usulunmu na shari'a sun fahimtar da mu, sun mana ta'arifin maqasid ash-shari'a. Wa takallama al-usuliyun fiha, kuma malaman usulul fiqh sun yi magana akan ta, bi'tibariha ghayatin lil hukm ash-shar'i. Su maqasid shari'a su ne ghayat, Wato manufa da hukuncin shari'a yake so ya cimma, au ilalan, ko kuma illoli ne, tuwazzafu fi majalil qiyasi, wato illa ce da za a yi amfani da su wajen qiyasi dan a yi istinbatin hukunce-hukunce, a baiwa abin da ba a ambaci sunansa ba kuru-kuru hukuncin abin da aka ambaci sunansa a nasi. Yace walakinna wali asbabin adidati, amma su waɗannan maqasid kuma saboda wasu dalilai masu yawa, lam ta'khudh min hiwarati ahli al-fiqh wal usul ma akhadahu al-ijma'u aw al-qiyas. Ilimin maqasid shari'a bai samu gata a gurin malaman usulul fiqh da malaman fiqh, akai ta tattaunawa a kansa, a buɗe shi, ai ta mai da hankali a kansa da irin yadda malaman suka mai da hankali akan ijma'i da qiyasi. Kun gane ɗazu a cikin zancen da ne sirrin da ya sa suka tsani ijma'i da ƙiyasi. Mun ji maganar ijma'i ko? Domin shi ijma'i, yadda ƙur'ani ya wajaba a sallama masa, yadda hadithai ya wajaba a sallama musu, a kun gane sallama, a miƙa wuya a karɓa dole, to haka ijma'i shi ma wajibi ne a karɓe shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummata ba za ta haɗu akan ɓata ba. Don haka in dai an samu sahabbai sun haɗu akan wani abu, to haramun ne wani ya kawo ƙaulun thalith. Wannan shine maganar malaman usul fiqh ai ko? To su so suke a cire wannan zancen, babu wani zancen ijma'i, a bar al'umma su ci gaba da ijtihadi. Shi yasa har wasu har rubutu suka yi akan dan mai malamai suka rufe ƙofar ijtihadi, saboda suna zaton cewa malamai sun rufe ƙofar ijtihadi. Wannan wata da'awa ce da ba a yi ta ba da ba, irin yadda a zamanin yanzu aka ji malaman Shi'a su ma suna faɗa, suna gaya wa Yahudu da Kirista cewa ku zo ku fahimce mu, mu ba mu rufe ƙofar ijtihadi. Su masu sunni sunni ɗin nan su ne suka rufe ƙofar ijtihadi. Saboda abin da suke nufi, a zamanin da aka yi mazhabobi guda huɗu suka tsaya suka yi istikrari, aka samu ɗalibai suke musu hidima, kuma kowace mazhaba malamansu suka mai da hankali kan dirasa mai zurfi da bincike akan abin da malamin mazhabar, shugaban mazhabar kenan, ya tafi zuwa gare shi na hanyoyin istinbati da sauransu, aka mai da hankali kan wannan. An samu wasu malamai sun ce to a zamanin yanzu kada mutum ya fita daga waɗannan mazhabobi guda huɗu. Duk abin da kake so za ka samu ko a mazhabar Abu Hanifa ko a ta Maliku ko a Shafi'i ko a Ahmad bin Hanbal. An samu wasu sun faɗa, amma ba ijma'i ba ne cewa jama'a gaba ɗaya a ajiye komai, duk wani sabon abu da zai zo kar a ɓata lokacin sai an bashi hukunci, kar mu fita daga cikin waɗannan littattafai. Ba haka aka yi. A nan mun faɗi har al'imamu Suyuti har risala ya rubuta ya yi mai da martani akan wannan thought ɗin, wannan tunanin cewa wai an rufe ƙofar ijtihadi. Babu lokacin da aka rufe ƙofar ijtihadi. Ƙofar ijtihadi tana nan a buɗe har kiyama ta tashi. Amma yaushe ake yin ijtihadi? Yawwa, yaushe ake ijtihadi? Ana ijtihadi ne in babu nassi, ko? Yawwa, amma in dai zaka ji Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ku yi kaza, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku, ma'ana an umarce ni in ce muku kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. In ka samu wannan to baka da abun bi in ba wannan ba. Wannan shine musulunci. Ma kana li mu'mini wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Jaa biwasfi al-iman liyaqtadiya anna man khalafa hadha falam yaltazim imanahu. An zo da lafazin imani a nan saboda a nuna mana duk wanda bai bi wannan abin da aka ce ba, ya saba masa da ganga, to hakika bai cancanci a kira shi cikin mumine ba. In ma ba a kafirta shi ba, to alal aƙalla baya cikin masu imani, ingantaccen imani. Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya, Allah cewa kai wa ma kana lil mu'min, bai dace ba, bai halatta ba kenan ake nufi. Yau Ga mumini namiji da mumina mace, in Allah ya yi hukunci akan wani abu, manzon Allah ya yi hukunci akan wani abu, ya zama wannan mumini in dai ya yarda da Allah, ya zama yana da wani zaɓi daban, yana neman a bashi wani option ɗin ba wannan ba. Mumini bai kamata yi wannan. Ma'ana kenan bai halatta ya zama haka mumini yake. To kaga tun da ku haka musulunci yake, su kuma suna gani barin mutane a ɗaure su da cewa sai an bi abin da yake a baya ɗin nan shine zai sa mutane musulunci irin na manzon Allah suna ya ci gaba da yaɗuwa. Su kuma sun zo da wannan manufar tasu ne don su yaƙi wannan. Ai kaga ko duk wata ƙofa da za su samu da za ta ba su dama, to za su kama ta. Shi yasa suka yaƙi ijma'i, cewa babu wani abu mai suna ijma'i, ya halatta kawai duk yadda magabata suka haɗu akan wani abu, kawai kai ma ka iya fito da naka ka saba, ka ce su mutane ne, mu ma mutane ne, ni haka na fahimta. Shi yasa sai ka samu masu irin wannan, a karanto masa aya sai ce yes yes, wannan daidai ne haka, amma wannan ayar in ka fahimce ta, ai dama an saukar da ita ne don ta dace da mutanen wancan zamani. Mu yanzu ba zai yiwu ku ɗaure mu da wannan abun a 21st century ba. Ai akwai masu irin wannan zance, ashe za ku zo duk ku mai da mu baya haka kawai, ku bar mu mu fahimci ai mu ma musulmi ne. Haka zaka ji ana ai mu ma musulmi. To ai musulmin an wajabta masa ya bi abin da Allah ya ce, ya bi kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ci gaba yake cewa wai maqasidu shari'a, ilimin maqasidu shari'a bai samu gatan da ilimin ijma'i da kiyasi ya samu. Wannan mai masarauti zai zo ya faɗi cewa wannan ƙarya yake, ba haka ba ne, dan bai san mai malaman usulul fiqh suka yi dangane da ilimin maqasid shari'a. Ilimin maqasid shari'a har yau ɗin nan ana study ɗinsa, ana ta rubuce-rubuce a kai. Amma ni abin da nake so in tambayi ga 'yan uwana shine, a zamanin yanzu su masu wannan makarantar suna nan sun bazama, sun himmatu su karanta wannan ilimin maqasid shari'a, suna nan suna karantawa kuma suna har rubuta littattafai a kai. Amma makasudinsu ba shine makasudin malaman musulunci magabata da suka rubuta wannan ilmomin ba. In ka karanta littafin al-muwafaqat na ash-Shatibi kaga ilimi, ka yi ƙoƙari ma ka fahimta, shine awwal shay. Yawwa, fahimta larabcinsa da uslubinsa da zurfin ilimi. Zaka da a ce waɗannan mutanen wannan ilimin bai gagare su ba, da shi za su makalkalewa a irin intelligence da suke da'awar suna da shi. Allah kyauta. To haka nan kiyasi. To shi kuma kiyasi me yasa suka yaƙe shi? Me ya ma'anar kiyasi? Kiyasi shine a duba wani abu a zamanin yanzu da aka same shi a yanzu, ba a ambace shi ba a ƙur'ani, ba a ambace shi ba a hadisi, kuma ana so a samun masa hukunci, ko saboda masu fatawa sun yi fatawa. Yanzu kamar yanzu abubuwa da yawa da muke yi na kasuwancin zamani yanzu da harkar noma, abu kaza yana tasowa, abu kaza yana tasowa, ai akwai da yawa da malamai ake tinkara su a ji fatawa, me zan yi akan abu kaza, saboda babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. To me za a yi? Me malamai suke yi? Sai su duba irin siffofin wannan abu, sai su duba wani abu daban wanda ya kama da shi kuma suka haɗu a wannan siffofin. Shine illoli, siffofin da domin su ne aka halatta wancan ko aka haramta. To in aka samu wannan siffofin sai a kalle su, shi ne malamai suke ce ma ilal. An gane? Shine illoli. Yau to sai a kalli wannan na zamanin yanzu, in akwai irin wannan siffofin shi ma a cikinsa, to shi kenan sai a ce a ba shi hukunci irin na wancan. Wannan shine kiyasi. Kullum kamar da muke ba da misali ne da kayan maye, ko an yi nassi a Ƙur'ani akan shan giya, kar a sha giya. To shin akwai abubuwa daban wanda ba sunan su giya, su ma haram ne? Sai mu ce eh, haram ne. Menene yasa suka zama haram? Saboda ita giyar a Ƙur'ani an haramta ta ne saboda tana haifar da maye.
Don haka duk wani abu mai haifar da maye to hukuncinsu ɗaya da giya, don haka za ka iya cewa haram ne. Ba ka buƙatar sai an ce maka ya ayyuhal ladina amanu kar ku sha sholisho. Misali, kawai me ka fahimta a sholisho shine in an zuƙe shi ko an shaƙe shi zai kai daga a samu mai, a samu maye. Don da haka duk abin da yake sa maye to hukuncinsu ɗaya da giya. Don haka kar ka yi tantama kawai ka ce sholisho, ka fetur zuƙarsa ba sa shi a mota ba, shaƙarsa, shadda da sauransu da kwata da abubuwa, duk wannan a yi amfani da su ta wannan hanyar duk haramun. An fahimci abu? Kar ma kai kokonto sunansu ne haram. Me aka yi aka samu wannan hukuncin haram ɗin? Sunansa ƙiyasi. To su sai suke suna son harkar ƙiyasin, to amma suna son in ka ce za ka yi ƙiyasi to ai ana nan dai kana girmama nassoshi, ko ba haka ba ne? Domin abin da za ka yi shine ai ka koma ka ga a wanne nassi ne aka hana shan giya, a wanne nassi ne aka hana cinikayyar da take akwai cuta. Ai wa in dai za ka yi wannan sannan ka baiwa wani abu na wannan zamanin shi ma hukunci, ai kana nan dai akan sai ka koma wancan nassi. To su kuma abin da suke yaƙa shi ne a koma nassoshi. Da haka da Ƙur'ani da hadisan duk a aje su. Su dama sun soki hadisai kamar da kuka ji zancensa da muka daɗe muna yi akan sukan malaman hadisin da sukan manhajinsu da kuma cewa ba sa yin daidai, ba su da adalci, ba sa naƙadin matani, sai kawai mai da hankali akan isnadi. Daga an ce isnadi ya inganta shikenan duk abin da ya shafi abin nan hadisai sun soke su, sun soki malaman cikin rijalul isnad tun daga sahabbai su fara zaɓa, su soki Abu Hurairah, su soki waye, su soki waye, suka shiga rigar Shi'a, suka yi wa Shi'a hidima mai yawa duk akan me? Saboda su ruguza hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? Waɗannan mutanen ba in an ce ruguza hadisi, kar ka kawo zancen, kar mu kawo zancen Qur'aniyun, ba su muke zance ba. Ba mai wayan ne? A kashe ta ba. Ai kun gane bambancin Qur'aniyun da su wannan da muke magana. Yawwa, ba zancen Qur'aniyun muke, su ba mu ma zo kansu ba har yanzu. Za mu zo mu nasu darasin insha Allah, da tarihin su da ya aka suka zo da mai da mai da duk insha Allah za mu tattauna. Amma wannan wasu ne su kuma maqsudin su a canja Islam gaba ɗaya ya koma ɗan zamani, kuma kar a ɗaure shi da wani ƙaidi na nassoshin da suka daɗe shekara 1400. Kawai a bar mu mu kalli Islam a fahimtar mu ta zamanin yanzu, mu yi amfani da sunan mu, mu ma musulmi ne, kuma duk abin da zai mana daɗi a duniya mu halatta wa kanmu. Wannan shine maƙasudin waɗannan modernist. Yau abin da suke kira kenan. Kaga ashe in ka ce za ka yi ƙiyasi to dole za ka girmama nassoshin da suka gabata, domin sai da su ne za a yi ƙiyasi. To shi yasa suka yaƙi ijma'i, domin ijma'i menene? Ɗaure yanci, haka suka ce. Yauwa, kabti ne, suna kiransa alkabt da Larabci. Kabti shine hana freedom. Yauwa, a takura mutum a hana shi yancinsa. To su kuma abin da suke so a bar mutane da yanci, kowa ya abin da ya ga dama, kuma zai iya cewa wannan ma Islam ne. Shi yasa ina tuna kamar na taɓa baku labarin nan, wani ɗan uwa a Malaysia da ya je karatu, yana rubutun masters akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ihsani. Na ba ku labari ko ba nan ba ne? Ihsan, mai ma'anar ihsan? Shine mutum ya zama muhsan. Mai shari'a take nufi in ta ce mutum muhsan ne? Shine wanda in yayi zina za a yi masa ne jefe shi za a yi gwargwadon yadda hadisai suka zo, ko wanda ba muhsan ba shi kuma me za a yi masa? Bulala. To menene muhsan a shar'ance? Duk wanda ya taba aure shine muhsan, ko da yanzu ba shi da mata.
Inda ya taɓa yin aure, to hukuncinsa na athayyib ne, shine athayyibu zani. Amma wanda bai taɓa aure ba shine saurayi, shine in an same shi da zina, me hukuncinsa? Bulala 100 ko yau wata gribu am, gwargwadon yadda hadisai suka zo. Ai ana fahimtar wannan. Bawan Allah ya rubuta rubutunsa na masters, sai ya rubuta wannan abu yadda ya fahimce shi a fiqhun malamai da daddu a cikin littafai na mazhabar Hanafiya haka yake, Malikiya haka yake, Shafi'iyya haka yake, Hanbaliya haka. Ina kawowa sai supervisorsa mace ce, sai ta ce, "A ya za ka kawo mana wannan tsohon zance? Ai ba wannan, ka je ka ɗauko me ra'ayin Muhammad Abu Zahra na Jami'ar Azhar, abin da ya tafi gare shi ne shi nake so ka kawo mun, amma kar ka kawo mun Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i, waɗannan ba zamaninsu ba ne." A fassarar wannan kuma abin da suke so shine me ake nufi da muhsan? Su a gurinsu suka ce sai mutum yana da mata a lokacin da ya yi zina shine za a kira shi muhsan. Amma in yana wani wuri ko ya taɓa aure da an yanzu ba mata, to ko za a yi masa hukuncin saurayi, ba za a yi masa hukuncin wanda ya taɓa. Sun ce a zamanin yanzu in ka takura abun haka yadda samari suka rasa yadda za su yi, to kuma abubuwa za su takura. To wannan fa shi suke kallo a matsayin mene? Maqasidin shari'a. Yauwa, ya zama wani kango ne da komai zai iya shigowa, zai buɗe ƙofa, duk abin da ba a so to a haramta shi, duk abin da ake so a halatta shi, ko da nassoshin shari'a sun haramta ko sun halatta. Kun fahimci wannan abu? Shi ya sa wasu wanda suka kasa haƙuri da sunna da yadda shari'ar musuluncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama take a wannan zamanin, zaka ji suna karkata zuwa ga fatawoyin halatta mutu'a. Sai a ji a ɗauko musu shubuhohin yan Shi'a, ai an samu fatawar Ibn Abbas, an samu abin nan Ibn Jurayj, an samu waye, sai a ta kawo maka wannan shubu. Sai a ce idan ɗalibi ya tafi karatu ƙasar waje ya rasa yadda zai yi, to kar a takura masa, in ya samu damar da zai yi auren ɗan temporary da ya je ya zina gare ya wani. Haram ce ko guda biyu? Duk haram ne. Ba zancen a ce da ka yi zina gara ka yi wancan, duk zina ce. Yau auren mutu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shi tintini da riwaya daga Ali ibn Abi Talib, ba wani ba, mutum 11 daga sahabbai suka ruwaito haramcin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da an halatta shi, ya dakatar da shi. Daga cikin wanda aka ruwaito daga gare su har da Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala. Don haka wannan zance magana ce da Shi'a suka samu ƙofar tallan zinarsu a cikin 'ya'yan musulmi, kuma sai su riƙa yaɗa irin waɗannan shubuhohin. To su kuma irin wannan masu tendency na modernism ɗin, to sai su ce, a to dama dan me za a takura samari? Sun da dama su a gunsu duk abin da suka fassara shi da cewa takurawa ce, to kawai sai a buɗe a halatta, saboda jin girman nassoshi da suke hana a halatta haram ko a haramta halal babu shi a zukatansu. Kawai abin da zai wa mutum daɗi a context ɗin rayuwarsa irin wanda yake ciki shine abin da yake su. An fahimci wannan? Wallahi hatsarin wannan hanyar ba kaɗan ba ce. Mafi yawan waɗanda suke shiga websites na musulunci su ɗauki irin waɗannan ra'ayoyin ba tare da sun san menene ba, ta nan ake cutar su. Kuma waɗannan mutane sun rubuta littattafai da yawa. Ka ga a ƙasashen Larabawa irin yadda suka kama mutane, za ka yi mamaki. To haka nan mu kuma a ƙasashenmu da rubutu da turanci an kakkama samari da yawa akan irin wannan tunanin. Ƙuru-ƙuru za ga mutum yana sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana maganganu irin waɗannan cewa a ajiye mu zamanin mu wannan abun ba zai tafi ba, duk kun takura mutane, kun yan tsananin addini. Kuma kullum dama suna Mara daɗi ake gaya wa malamai, yawa 'yan tsananin addini, 'yan takurawa, komai haram da sauransu. To duk saboda a samu ƙofar da za a yi wancan. Allah da ya kyauta, Allah shiryar da su. Yawa sai ce al-ijma da ijma'i, aw al-qiyas ko qiyasi, aw al-istihsan ko istihsani, abin da suka samu min al-ihtimami maqasid shari'a ba su samu, bi haythu tuaddi ila balwaratiha wa tahwiliha ila masdarin asasin lil hukm shar'i. Domin waɗannan abubuwan wai karatunsu da ake yawan yi ya mai da su kamar su ne ma sources ɗin na abin nan hukuncin shari'a. To su abin da suke so a canza sources ɗin hukuncin shari'a su zama ba haka ba. Yanzu akwai wani daga cikinsu, Hassan Hanafi. Shi Hassan Hanafi cewa ya yi taqumu masadiru tashri'i kulluha ala masdarin wahidi. Duk masadiru tashri'i na, ai kun san mun an ce masadiru tashri'i, sources of law, a gun Ahlus sunna sanannen abu ne. Me sources? Wato mabubbugar ɗauko shari'a da Qur'ani ne ai ko da hadithai, shine alquran was sunna, alkitabu was sunna wal ijma' wal qiyas, haka ne ko? To shi Hassan Hanafi wani ne daga cikin su, ba Misire ne shi ma, ya ce taqumu masadiru tashri'i kulluha ala masdarin wahidi. Dukkan masdarorin nan gaba ɗaya, da Qur'anin da sunna da komai, suna koma zuwa ga masdari guda, source guda ɗaya ne gaba ɗaya, a aje waɗancan ɗin a dawo gun ɗaya. Wa huwa al-maslahatu, shine maslaha kawai. Duk abin da zai wa mutane amfani, to a aje Qur'ani, a aje hadisi, a aje ijma'i, a aje qiyasi kawai. In ba halal ba ne, a halatta shi. In halal ne ya takura mutane, a haramta. Kawai maslaha shine common interest za a kalla. Zaka shi yasa zaka ga sun halattawa yau haɓa, sun shigo da abubuwan na yancin mata ɗin suka karɓe su, suka ba su ƙofa sosai, da kuma shiga cikin abubuwan shari'ar kanta, a soke kaza, a soke kaza, kar a aurar da yarinya sai ta kai shekara kaza, saboda Turawa haka suka ce. Sai ta sukan hadithan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aure Aisha tana shekara 6, an ya tare da ita tana shekara 9. Su suka har da zagi wasu suke yi, ya za a kuma da annabin namu haka kaza da kaza. Ba su kalli ɗabi'ar ƙasa da ƙasa da yadda haɓakar jikin mace a ƙasashen zafi ya fi haɓakar jikin mace a ƙasashen sanyi, duk ba su kalli wannan ba. 'Yar shekara 9 a wancan zamani kuma a inda suke zaune ta cancanci a iya saduwa da ita kuma ta ɗauki ciki kuma ta haihu, wadda bata kai ta ba ma an samu wannan. In ka zo kai musu raddi da sarakunan Ingila a 16th century, 17th century, an samu masu auren 'yan mata masu shekara 7, masu shekara 8, masu shekara 9, 12, duk an samu sarakuna. Don ka musu wannan, to shine kuma sai a yi shiru, saboda wannan ba wanda za su iya soka. Amma a soki Abu Huraira, a soki Abu Bakrata, a soki wane ne, duk saboda kawai a halatta waɗannan. Sai ‘yan mata, duk abin da kuka dama ku yi, dan me za a takura ku, ku fita shakata, a daina tsanantawa. Su matsa dole makarantu sai an yi, sai an haɗa maza da mata, saboda in dai an haɗu wannan haɗuwar, to dole ne za ka ga sai a fa an yi wasu abubuwa marasa kyau. Shari'a duk abin da ta zo da su ɗin nan, to sai su koma suna yaƙar waɗannan abubuwa. Allah ne ya sauke, Allah kiyaye. An yi nisa da yaƙi, wasu sai yanzu suke faɗaka. To ba zan ce an makara ba, insha Allah ta'ala ana samun irin kokun dage, an karanta musulunci daga source ɗinsa yadda ya kamata, an fahimce shi. To insha Allah duk wani abu da zai zo ba zai samu ƙofar da zai cutar da al'umma. Sai ce wai fa baqiyatil maqasidu, su ko waɗannan maqasidu shari'a ɗin da muke so a mai da hankali a kansu, mahdudatat tadawul, mu'amala da su da karatunsu da kuma abin nan is limited, duk an takura, ɗan kaɗan ake yi. Fi da'iratil fada'il, an mai da shi A ɓangaren abin da shafi fada'il da mahasinul Islam, in ana tallan cewa musulunci ya haɗo abubuwa da manufofi masu kyau, shine za a riƙa ɗaukowa ana tallan maqasid. To wannan magana ce ta wanda bai san maqasid. Ko muna a Najeriya mun samu malamin da ya rubutu akan maqasid, ko Malam Jamilu Zarewa, PhD, da ya rubuta akan maqasidin shari'a, kuma littafi da malamai sun yaba masa sosai. Don haka a ce wai malamai sun yi watsi da ilimin maqasid, wannan magana ce ta wanda bai san maqasid ɗin. Yauwa, amma me ake nufi da maqasid, kuma yaushe ake? Shin maqasidin shari'a independent source ne shi ma na law, ma'ana maɓuɓɓuga ce ta shari'a ta ƙashin kanta, ko kuwa? To a nan ne saɓanin su. Abin da suke so, maƙasidin shari'an ya zama shi kaɗai za a kalla, nassoshin a je a aje, ƙur'ani yana nan a masallaci ana karanta ana samun ladan harafi. Haka hadithai duk a aje su, kar ku kawo su cikin rayuwa, musamman dama kuma in ka hada da wannan harkar modernism, yan uwan juna ne da harkar secularism. Su secularist, su abin da suke so a distancing rayuwar addini, kar ta shigo cikin harkar siyasa da economy. Yau ba ruwan addini da ita, kar a zo a ce ya ayyuhal ladina amanu kaza da kaza a cikin abin da ya shafi siyasa. Wannan shine dama secularism. To kun ga maƙotan juna ne, yan uwan juna ne, bal masu wancan su ne suka fi mai da hankali akan wani. Na?
Suke taimakon su.
Eh, su suke taimakon su. To shine ya gaba da yake cewa wai an takaita ilimin maqasid, ba a bashi kulawa ba, au uddat naw'an min al-adillati al-mu'addida. Kawai wai an considering din su, an ɗauke su, ita maqasid da shari'a an ɗauke ta kawai kamar dalilai ne da suke karfafawa kawai, shine mu'addida, waɗanda suke karfafar sauran sources din, lima tunjijuhu adillatun usuliyya ukhra, su suke karfafar abin da sauran dalilan Qur'ani da sunna da ijma'i da qiyas suke haifarwa. Sai a ce to a shikenan, dama ya zo a cikin maqasid shari'a, malamai sun ce kaza da kaza da kaza, amma wai ba a bashi yancin da ya kamata. Yace lidhalika kanat alhajatu masatan liktishafi almaqasid alqur'aniyyah alulya alhakima. Shi yasa wajibi mu san maqasidin Qur'ani. Me yasa yake san maqasidin Qur'ani? Saboda kamar da na faɗa da su, Qur'ani riga ce mai faɗi da kowa zai iya kafa hujja da shi akan abin da ya yarda da shi. Zai iya cewa ni ba haka na fahimci wannan aya. Ka kawo masa Ibnu Abbas ya ce ba ruwansa. Ka kawo masa malam wane ne, zai ce ai su ma a context ɗin zamanin su suke ciki, mu kuma a zamanin mu, mu ma mai Qur'anin fassarar da ta dace da zamanin mu. To abin da suke so kenan, shine yake nufi da maqasid qur'aniyya al-ulya. Yace wa ta'wiliha ila qa'idatin manhajiyyatin wa usulin kulliyatin qat'iyya. An zo an mai da su su ne abin nan, waɗannan kai maqasid na Qur'ani, a zo a ɗauke su su ne haƙiƙa waɗannan abubuwan da za su zama ƙa'ida ce ta methodology karatun addini, kuma su ne usulin kulliya, ma'ana general principles da za a ɗora musulunci a kansu. To wai su muke so a zo a sake wa musulunci kallo, a koma a tafi akan wannan magana ta maqasid shari'a. In Allah ya kai mu zaman mu na gaba, za mu kammala wannan gefen na maganar maqasid din. Akwai abubuwa da yawa da misalai da su waɗannan mutanen suke kawowa a cikin rigar maslaha da amfani ga al'umma, alhali kuwa ruguza Qur'ani ne da hadithai, ba iya hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a hadda Qur'ani shi kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma hanyar malaman musulunci na ƙwarai waɗanda ba su karkace ba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam.
Duk da dai ban sani za a zo magana akan sallama.
Akan me?
Sallama, shi magana sallama yawanci yanzu in ka zo wucewa sai ka je wuce mutum 10, 20 ga su ahali sunna, za ka yi musu sallama ba za su amsa ba.
Wace irin sallama?
Wasu ma wani wurin za ka je alaƙar ta da karatun da akwai ko an sa shi ne a cikin mutane sun fara practical practice da su sani.
Me alaƙa ta da karatu? Eh.
Amma sai ka wuce
Ma'ana kana ga shin yana daga cikin aƙidun masu irin wannan aƙida ta modernism Watsi da sallama?
irin wannan sai ka je
A'a, ba sai ka ci gaba da labarin ba. Shi kake nufi? To ba haka ba ne. Yana daga cikin general su modernist da secularist nan, asali duk abin da ya koya mana wata rayuwa ta addini da za ta iya mishe sa da harkar gemu da harkar abubuwa dai da yawa wanda sai ka ji suna cewa shakaliyat, wannan duk bawo ne. Kun zo duk kuna mai da hankali kan bawo, koma kan spirit na addini. Za ka ji suna sukan wani. Amma akan sallama ita kaɗai su sa ta a nan ba haka ba ne. Su a gunsu ai ƙaramin abu ne wannan. Bai kai su ɓata lokaci a kai, amma dai yana cikin manhajinsu, ba lalle su damu da su yi ma sallama. Mun gama zancen, labari kake so kai. Allah ya samu dace. Barakallahu fi.